Tashar Kundin Shahara.
Waƙar Jarumar Mata ba ta Hamisu Breaker ba ce, to shin ko waƙar ta waye? Ku biyo mu domin jin amsar wannan tambaya. Wataƙila wasu za su yi tunanin ko akwai wani rashin gaskiya tattare da wannan magana, to amma a zahirin gaskiya abin ba haka yake ba, domin kuwa an gudanar da lamarin ne akan tsari kuma bisa yarjejeniya da amincewa tsakanin Hamisu Breaker da shi mamallakin waƙar ta Jarumar Mata.
San wani cuta ne, in ka ga mai san ka riƙe shi da hannu.
Shahararren mai ba da umarni a cikin fina-finai da waƙoƙin Hausa wato Sunusi Oscar 442, wanda kuma shi ne ya jagoranci ɗaukar ita wannan waƙa ta Jarumar Mata, ya tabbatar mana da cewa waƙar Jarumar Mata mallakinsa ce halak malak. Inda kuma tashar taku ta Kundin Shahara ta samo muku cikakke kuma gamsasshen bayani dangane da wannan lamari daga shafin Hausa Loaded, wanda kuma za ku ji yadda ta kasance.
Na shiga na yi fatan hanya, san ki da ƙaunar ki ina yi ne.
Mai ba da umarni a cikin fina-finan Hausa da shirya waƙoƙi, Sunusi Oscar 442, ya ce nasarorin da waƙar Jarumar Mata ta samu babban nasara ce gare shi sakamakon yadda waƙar ta yi tashe musamman ma a lokacin lockdown, wato lokacin dokar zaman gida da gwamnati ta sanya. A cikin wata tattaunawa da Netflix ta yi da fitaccen mai ba da umarnin dangane da nasarar da waƙarsa ta Jarumar Mata ta yi, ya faɗa cewa ba iya waƙar Jarumar Mata nasarar ta tsaya ba, har ma da duniya baki ɗaya.
Daga ka a gefensa, kwai ƙwarin gwiwa idan ka.
Inda Netflix ta tattauna da darakta 442 kamar haka: kasancewarka darakta a masana'antar Kannywood kuma kake ba da umarni a waƙoƙi da kuma fina-finai, wanne ya fi burge ka ka fi jin daɗin yi a cikinsu?
Mai san wani cuta ne, in ka ga mai san ka riƙe shi da.
Sai shi kuma Oscar ya ba da amsa da cewa, kasancewa ta darakta wanda nake yin hannu biyu, wato nake cin tudu biyu, dukkansu ina son su saboda aikina ne, kuma duk wanda ya baka aiki yana son ya ga kayi masa yadda ya kamata. Kuma kafin na fara daraktan waƙa, fim na fara, sannan sai an ƙware a fim ake iya ɗaukar waƙa. Domin haka ƙwarewa ta ce ta saka nake daraktan waƙoƙi. In ji Sunusi Oscar 442.
In ka ga mai son ka riƙe shi da hannu bibi na ku gan shi ni dai na.
An ƙara tambayarsa cewa, kuma akwai waƙa da ka yi daraktan wadda ta zama zakaran gwajin dafi a ciki da wajen Kannywood mai suna Jarumar Mata, wadda ake yaba a ko'ina. Ya ka ji a zuciyarka game da wannan nasara da ka samu?
Da mu kifi ga nama da wanne zai fayo.
Sai darakta ya ce, gaskiya ne waƙata ta Jarumar Mata ta samu nasara sosai, sannan jajircewa da muka yi shi yasa wannan waƙa ta samu nasara.
Uwa ke alkunya ta saye su.
Sau da yawa mutane sukan ba da waƙa, amma wani idan ka ce masa za a kashe kuɗi, sai ya rinƙa jin kamar wasa ne ko kuma abin ba zai yiwu ba. To ikon Allah ita wannan waƙa mallaki na ce, ni na saye ta, na biya kuɗinta, na ɗauki nauyinta, kuma na yi ta a garuruwa guda uku, Kano, Abuja da kuma Bauchi. In ji darakta 442.
So mai san wani cuta ne, in ka ga mai san ka riƙe
442 ya ci gaba da cewa, kuma hakan ya taimaka wajen samar da abin da ake so da kuma nasarar da aka samu yanzu haka. An kuma yi wa daraktan tambaya da cewa, wanne ci gaba kake son ka ƙara kawowa a nan gaba a waƙoƙinka domin tabbatar da ci gabansu?
Mahadi, Mahadi, Mahadi.
Sai shi kuma ya ce, maganar gaskiya ina son na samu ci gaba, na kuma kawo ci gaban da Afirka babu wanda yake da ci gaba irin wannan, a matsayina na darakta na fim da na waƙa baki ɗaya.
Mai dogon zamani a soyayya kai ne.
Abin nasara ne kuma ci gabana ne a ce an samu fitaccen darakta wanda yake kafaɗa da kafaɗa da irin su nahiyar Turai da yankin Asiya da sauransu. Ina fatan haka. Bana jin a raina ba zan kai hakan ba in dai muna raye. Cewar 442.
Tsara a sokin ce ni ne mahadi, yar manuniya ta nuna.
Domin ba burina Kannywood ba, ba shi ne burina ba. Shi yasa ma bana cikin mutanen da suke da rijista da jihar Kano, amma da ni da mutanena suna ba mu haɗin kai. Domin ba sai a Kano ake ci gaba a idanun duniya ba, kuma ba sai a Kano ake ci gaba a rayuwar duniya ba.
Dai akan yi zamani ke na gani.
Ni buƙata ta in zama mai harkoki a duniya, ba a cikin gida ko a jihar Kano ba, ba shi ne burina ba. Domin haka ne daina yin fim a Kano, hakan ba zai hana ni ci gaba ba. Duk inda nake son na je na yi zan yi, muddin ka yarda da abin da kake yi kuma ka dogara da Allah, to Allah zai baka nasara.
Cewar darakta.
Fenti a cikin raina kai ne mahadi, adadin nisan kwana.
Sai kuma aka sake tambayarsa cewa an samu sauyi kuma a masana'antar fina-finai ta Kannywood daga kasuwa zuwa intanet. Wane ci gaba kake ganin masana'antar ta samu ta wannan ɓangaren?
Ke ce kika cancanta murayi kamar hantar jini.
Sauye-sauyen da aka samu ai suna da yawa. Masana'antar Kannywood da take kasuwa tana hannun mutane biyu, da Ali Nuhu da kuma Adam Zango. Waɗannan su ake kai fim ɗinsu kasuwa a ce sai su. Idan mutum ya yi fim in dai ba su ba, ko ya kai kasuwa ba za a siya ba. In ji darakta. Duk kyawun fim ɗinka da kuma kyawun labarinka da iya tsarawa, sannan da ƙarfin kamfaninka, in dai ba su ne a fim ɗinka ba, sai fim ɗinka ya wulaƙanta.
Cancanta murayu kamar hanta da jini.
Biyu ga uku kin ji.
Oscar ya ci gaba da cewa, to amma yanzu sakamakon social media muna tallata jarumanmu ƙanana da bakin fuska waɗanda ba a san su ba. Kuma alhamdulillah duniya ta karɓa, mun yi nasarar hakan. Ba masana'antar fim a baya ba.
Kula tamkar yaro ƙarami, tilas in saka ki farin ciki ke maki.
Inda Sunusi Oscar 442 ya karkare jawabin nashi da cewa, amma yanzu da aka kasa ta a faifai sai aka gane cewar waɗancan mutanen ba wai daga su ba ne. Mutanen gari suna buƙatar sababbin fuska da kuma sabon abu. Wasu mutane ne kawai a kasuwa da ƙila son zuciyarsu ko kuma ƙila haɗin baki ne tsakanin waɗancan.
Mata na da soyayyar da zan maka amma sai a gida. Na
Wannan labari dai a taƙaice yana tabbatar da cewa duk tarin kuɗaɗen da wannan waƙa ta jarumar mata ta kawo kuma take kan kawowa gaba ɗaya ba na Hamisu Breaker ba ne, wato na darakta Sunusi Oscar 442 ne. To wannan kenan, da fatan Allah ya ƙara taimakawa, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Kana wa gentle, we are the gentle.